Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da kasancewa tare da mu. Ya ku yan uwa, akwai wata gaskiya wadda da ni da kai da ke da wanda ma ya kasance ba musulmi ba, wallahi duk mun tabbatar da wannan gaskiya. Babu haufi, babu ja akan cewa lallai wannan gaskiyar za ta cin mana. Menene wannan gaskiyar? Ita ce mutuwa. To ya ku yan uwa, idan fa mun mutu shikenan ayyukan mu sun tsaya, sai dai waɗansu abubuwa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa su ne za su ta kawo maka lada cikin kabari. Me ya kai waɗannan abubuwa tanadi, ya ku yan uwa? Hadisi ne na Abu Huraira, ya zo a cikin Imamu Muslim, ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza matal insan, idan ɗan adam ya mutu, idan mutum ya mutu, in qata'a amaluhu, wato dukkanin ayyukan shi sun yanke, sai me? Sai waɗannan tanadi guda ukun, illa min thalath, sai waɗannan tanadi guda ukun da yayi. Na farko, ilmun yuntafa'u bi, sadaqatin jariya, sadaka mai gudana, ka yi wani abu wanda mutane za su ta amfana da shi, wato rijiya, makaranta, wani abu dai makamancin haka, wanda ko bayan baka da rai zai ci gaba da aikin alkhairi, zai ci gaba da kasancewa abu ne mai alkhairi a gare ka. Sannan na biyu, au ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi wanda ya karantar da mutane ke amfani da ilimin na alkhairi. Sannan sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya cike da cewa aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma ɗa na gari da ya bari wanda ke mishi addu'a. Ya ku yan uwa, wallahi mu tabbatar mun yi duka waɗannan. In ba mu da iko, mu tabbatar muna da guda ɗaya a ciki, domin wannan shine tanadi a rayuwa, shine tanadi wanda za mu ci moriyar shi ko da ba mu da rai. Allah maɗaukin sarki ya ba mu dama da iko na yin wannan tanadi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.